Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Barkanmu da warhaka, sannunku da jimirin kasancewa tare da mu. A shirinmu na baya mun tsaya ne a inda Anty Dije take bawa Sumayya tarihin familin Baba Prof. Yanzu za mu ɗora. Wannan shine cikakken tarihin familin Baba Prof, Sumayya. Na tabbata zuwa yanzu kin fahimci komai. Murmushi Sumayyan ke yi tana gyaɗa kai sosai, labarin asalin zuriyar ya burge ta, ya ƙayatar da ita, very interesting. Ta tsinci kanta da darussa masu yawa a ciki, sun yi gadon karamci, mutunci da halacci. Ƙasan ranta take raya, amma shi kam bata san inda ya tsinto nashi halayyar ba. Tana masa duban mutumin da bai girmama mutuntaka ta ɗan adam, mutum mara saurin fahimta da dogon tsinkaye da ba da hanzari. Wa kenan? Ta tsinci muryar Anty Dije na tambayar ta. Na'am? Sumayya ta waiwayo da hanzari tana tambayar ta dan bata tsammaci da ita take ba. Idan na canka dai Mustapha kike da wannan yakan hanzarin ko? Da sauri ta kaɗa kai, ko kaɗan. Me kika ji na ce? Murmushi anty tayi ganin tana son musanta mata, cikin sigar tsokana tace, kiyi dai a hankali, kada ke ma ki faɗa tarkon shi. Na ga ba wuya ƴan mata sun zurma cikin komarsa. Wata matsananciyar faɗuwar gaba tayi, kai ta soma kaɗawa. Allah ya sawwaƙe anty, ya rufa min asiri duniya da lahira. Yanzu kya min wannan fatan? Haba anty, na kai Su'ada ina? Baya ga haka ma wallahi bai mun ba ko kaɗan. Ban ga abin burgewa ba a nan wajen. Dariya antin tayi sosai har su Laila da ke seat ɗin gaba suka waiwayo suna duban ta, sai da ta juya tace, duk yadda aka yi kallon tsoro kika yi masa. Ke ce mutum ta farko da na ji kin ambaci haka. Ko Minal da ke da ƙarancin shekaru ce mun take, Mami, Uncle Man yana da kyau kamar na 'yan Indiya. Ta yaya ma zaki gane shi bayan kallon Muktar kike masa, ba ainihin kamar sa kike gani ba? Kuma meye na saurin rantsuwa bai miki ba? Kika san inda rana zata faɗi? A inda ta saba faɗuwa mana anty. Komai kyansa bazan gane ba anty. Daga kan Muktar an gama namiji. Ta ƙarashe zancen fuskar tana nuna rauni da karaya zuciyarta tayi. Hakan ya sanya antin yin shiru, yayin da ita ma tayi shirun tana maida numfashi tare da haɗiye yawu da ƙyar. Kai ta girgiza bayan ta gama wassafa ta yaya zata zauna zaman aure da wani bayan Muktar ɗin. Sam ji take ba zata iya ba, babu wannan mafarkin cikin rayuwarta, kamar soyayyar da take nuna masa bata cike ba kenan. Cikin hukuncin Allah suka isa ƙasar lafiya. Tun daga airport Sumayya ta soma ganin bambance-bambance ɓaro-ɓaro da tata ƙasar. Haka tayi ta kalle-kalle sanda taxi ke ɗauke da su zuwa masaukin su, sai ta samu kanta da yi wa ƙasar ta addu'a tare da fatan samun cigaba kamar wannan ƙasar. Da suka isa a gajiye suke, gida ne wanda ke ɗauke da falo guda ɗaya, sai kicin, bedroom uku, kowanne da manne da toilet. Sallolin su kawai suka rama, kowa ya kama makwancinsa. Kusan ita ce ƙarshen bacci a gidan. Ta jima tana juyi kan gadon, hakan take da tsananin bugunta duk sanda ta sauya muhalli da ta saba da shi, tana daɗewa kafin bacci ya ɗauke ta. Tunda suka je Uncle Faruk bai zauna ba, yana ta zirga-zirga kan abin da ya kawo shi tare da yi musu siyayyar abubuwan da za su buƙata na gida. Sai da suka cika sati 3 cir kafin komai ya daidaita. Ya miƙa Laila da Khalifa wata makaranta wadda ke nan cikin unguwar, yayin da Sumayya kuma wata center ta manya da ke karantar da su duk wasu karatuttuka irin na 'yan sakandare, tunda matakin farko cikin shekara guda su baka certificate ɗinka. Ita ma babu nisa tsakanin su, ko a ƙafa zaka iya zuwa idan kana da buƙata, kuma kana fita bus zata zo ta ɗauke ka ta ƙarasa da kai. Da fari Sumayyan ta tsure, tsoro take ji, tana tunanin ta ya zata zauna ta dinga zuwa wajen ita ɗaya, ta zauna cikin baƙin fuska, fararen fata waɗanda akwai bambancin addini, harshe da al'ada tsakanin su. Kamar tayi ƙwalla saboda tsoro, Anty Dije ta dinga tuntsura mata dariya. To ko ni zan dinga raka ki? Ta zolaye ta. Dole fa ki saki jikinki Sumayya, nan ƙasar babu ruwan wani da wani ce. Kowa abin da ya kawo shi shi yake yi. Ki zama mai buɗaɗɗen kai, so nake a kasa gane ki duk sanda muka koma gida. Da irin waɗannan kalaman ta ƙarfafa mata gwiwa. Ranar farko gabanta na dukan uku uku haka ta je tayi tsuru-tsuru cikin ajin, sam bata fahimtar me suke faɗi, bata fahimtar turancin su. A wani haɗe yake bare ta iya tsintar abin da zata iya tsinta ɗin. Tana nan zaune tsuru ta ji an dafa ta. Ta waiwaya tana kallon ta.
Sannu, ke baƙuwa ce ko? Sai ta sake kallon ta sosai. Baƙar fata ce 'yar uwarta wadda aƙalla za su yi shekaru ɗaya. Amsa mata tayi, fuskar ta sake ta nemi wajen zama kusa da Sumayya tana gabatar mata da kanta. Kusan ita ta taya ta zama har aka tashi suka taho tare. Ashe ba su da nisa tsakanin su, saboda haka ta samu abokiyar tafiya suke tahowa tare. Sunanta Zulaiha, ta sanar mata, ita ma baƙuwa ce a ƙasar, bata kai shekara guda da zuwa ba. Cikin satuttuka suka soma sabawa da Zulaiha, a nan take gaya mata ɗan uwan mahaifiyarta ke riƙonta. Mamanta na aure ne a Kano, ƙauyen Sumaila, ita ce autarsu. Tana da shekara 18 mahaifiyarta ta rasu, babanta na son yi mata auren dole, yayin mahaifiyarta ya ji labari ya zo ya ɗauke ta, ya taho nan da ita inda yake sana'ar direban taxi. Da yake ƙasa ce ta neman arziki, jama'ar mu da yawa musamman daga ƙasashe na Afirka kan tafiya neman kuɗi irin waɗannan ƙasashe. Idan zamanta ya karɓe ka, duk sana'ar da kake sai kaga albarka cikin arzikinka. Sam ba za ka ce yana tuƙin taxi ba a nan, musamman idan ya zo gida Najeriya. Matarsa guda ɗaya, ɗansu ɗaya. Akwai bambanci tsakanin Sumayya da Zulaiha. Zulaihan ta fi ta wayewa, gogewa ƙwarai. Idan ka ganta ba za ka yi tsammanin ga ɗaya daga inda ta fito ba. Mutum ce mai son jama'a da faran-faran, hakan ya sanya take da ƙawaye sosai. A lokacin ne Sumayya ta san alfanun ƙawa da daɗinta, musamman idan ka haɗu da mai kyakkyawar halayya irin ta Zulaiha, mai son ka da zuciya ɗaya. Da fari Sumayya ta fara tababa kan yadda za ta yi ta shiga ta fita irin wanda ta saba ba. Zulaiha ita ta karɓi kuɗi wajen Anty Dije ta raka ta, ta siyo irin suturun ƙasar wanda zaka sanya ba su fidda tsiraicin ka ba, waɗanda zaka dace da zamani ba kuma tare da ka fidda tsiraicin ka ka saɓa wa al'adar ka ba da addinin ka baki ɗaya. Sau tari idan ta shirya za ta makaranta, Laila kan tsokane ta. "Wallahi Anty Sumi kin canza cikin watanni kaɗan, baki ga yadda kayan nan ke miki kyau ba, kamar ba Sumin malam ba, Maman Abdallah." Anty Dije na taya ta, "Kin riga ni a fili, na riga ki a zuciya." Ta koma wata ƙaramar baturiya, hasken ki ne kaɗai bai ƙarasa nasu ba. Ina ga ma kafin mu koma ba kin saje da su. Kayan sun amshe ki. Ita kanta ta sani, amma sai ta saki dariya. "Ina wani kyau a kayan basaran mutum, anty? Daɗin ta ɗaya kawai, ba sa fidda tsiraicin mutum." Duk da haka bata bar hijabin ta ba, dan babu sutura mafi daraja a gunta irin hijabin, sai dai duk sanda ta sanya kafin ta kai makarantar suna shan kallo. Ita fa Zulaiha, har Zulaihan kan ce, "Ke kuwa Sumayya ki haƙura mana." "Babu abin da zai raba ni da hijabi sai mutuwa, sai ran da likkafani ya zama sutura ta ƙarshe." Dariya Zulaiha ke yi, "Ni ma wasa nake miki." Wata baiwar ƙwaƙwalwa Allah ya bawa Sumayya, cikin wata 2 kacal harshen ta ya fara juyewa. Su kansu Uncle Faruk da Anty Dije suke mamaki suke ganin tana ganewa, ya sanya yanke shawarar sanya ta wata makaranta da ke training wa mata zamantakewar rayuwa, ciki har da nau'in girke-girke na kowace ƙasa. Duk randa za su yi girkin wata ƙasa, to fa malamar 'yar asalin ƙasar ce. Makarantar akwai tsada, don ko ita Anty Dijen ta burge ta.
Ba don tayi tsada da yawa ba ita ma ta so shiga, amma tunda 'yarta ta samu ta ce ba komai ta dinga koya mata. Watan su 2 da daddare Uncle Faruk ya kwashe su suka fice su ga gari karon farko tun bayan zuwan su, don sam bai da lokacin zama a gida. Awa 2 kacal suka yi suka dawo saboda yana da aikin da zai yi. Suna da gab da shiga gidan ya tuna da dawowar ƙanin abokinsa wanda gidansa ke daura da nasu. Sun je ganin gida ne shi da matarsa. Sai shekaran jiya suka dawo, baki ɗayansu suka nufi gidan don a gaisa. Anty Dije ta riga da ta san su dama, mai gidan na girmama Uncle Faruk kasancewarsa abokin yayansa. Gida ne ƙarami kamar nasu. Ga mamakin Sumayya, matar gidan matashiya ce wadda kusan za su yi sa'anni da ita. Yaron ta ɗaya ita ma wanda ya kusa shekara 4, Nafisa, asalin Shuwa ce, tana aure da mijinta Dr. Auwal wanda ke ƙarin karatu ya kawo shi ƙasar. Shekarun su 2 kenan. Shekara 2 ya rage musu su koma gida. Shekarar su 4 da aure, yaran su ɗaya Khalid wanda shi ma shekararsa 4, daidai da shekarar auren su. Sai dai har yanzu bata ƙara wata haihuwar ba, ita ɗin ma karatu take. Yanzu haka ta kusa haɗa digiri ɗinta a fannin kasuwanci, abinda ta fi sha'awa kenan tun tana yarinya, kusan gado tayi saboda kasuwanci shine sana'ar mahaifinta. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba da ganin iyalan Uncle Faruk ɗin, sai da ta ji kamar a gida Najeriya take, nan kusa da su dama babu wani ɗan Najeriya, duk a tsakiyar fararen fata 'yan asalin ƙasar take.
Tun kafin su kai tafi ganin Sumayya sa'a take a gunta, ta dinga faɗin, "Na samu 'yar uwa." Lallai kam wannan ai sai kin yi da gaske. Nafisa bata son mutane, ga shegen kulafucin zaman gida, makaranta kaɗai ke fidda ta. Za mu saba ai ko Sumayya, zaki zama ƙawata, ta faɗa tana kallon ta. Tashin farko ta ji Sumayya ta mata, nutsuwarta ta burge ta. Murmushi Sumayya ta, "Insha Allah Maman Khalid, kamar gaske," cewar Anty Dije. "Haba Umman Khalifa, kada ki sake mana gwiwa mana," inji Nafisan. Sumayya kam ta gwada mata halinta, mutum ce mai yawan janye jiki ga baƙin mutum, musamman wanda ta fuskanci rayuwa bata ajiye su bigire guda ba. Bata son sanya kanta inda zai zame mata matsala ko da na sani a gaba, ko kuma inda yafi ƙarfinta. Ƙwarya ta bi ƙwarya, haka nata ra'ayin yake, wanda ta gada ne daga wajen mahaifanta, mutane masu sanin daraja da ƙimar kansu, masu wadatar zuci da bata manta nasihar mama ba. Kullum take gaya musu, ka so duniya mutane su ƙi ka, ka ƙi duniya mutane su so ka, ka guji kwaɗayi don shi ɗin mabuɗin wahala ne. Matuƙar ka hau motar kwaɗayi, to la shakka babu inda za a sauke ka sai tashar wulaƙanci. Mutum ya fi kuɗi, mutunci ya fi kuɗi. Mutunci abu ne idan ya zube ƙasa bai mai yiwuwa ka kwashe shi. Mutunci abu ne da kuɗi ko wata isa ba su isa su siye shi ba. Mutunci abu ne da kuɗi ko wata isa ba su isa su siye shi ba. Ire-iren waɗannan maganganu ke mata tasiri, takan zama mai tsantseni duk inda ta samu kanta, takan koma ɗora mutuncin ta gaban komai nata. Nafisa 'yar gata ce gaba da baya, ita ce auta a gidansu, baya ga maza yayye da ke da su guda huɗu. Ita ɗaya ce ɗiya mace ƙwal ɗaya tilo da iyayenta suka haifa, hakan ya sanya take ganin gata. Baya ga arziki da Allah ya yi wa mahaifanta. Nafisa irin mutanen ne masu jan jama'a, sakin fuska da jan mutane a jiki. Ko kaɗan ba za ta taɓa yin wani aiki da zai nuna maka ga ɗaya daga inda ta fito ba, sai dai idan kai idanuwanka suka kai ga gani. Tunda ta ga Sumayya ta ji ta yi mata, take jin ta samu 'yar uwa da ta rasa a baya, duk da cewa tana da tarin ƙawaye, amma sai ta ji Sumayyan ta zame mata ta daban. Tun Sumayya na janye jikinta har ta saki jiki, Nafisan ita ta soma koya mata kwamfuta, ta naƙalce ta sosai. Ita ma halayen Nafisan sun burge ta. Yadda ta tsammaci halin masu kuɗi duk ɗaya guda ne, ashe ba haka abin yake ba. Ta ga misali daga kan Nafisa da kuma Amira. Yanzu haka Amira koyaushe na kan kiran Sumayya, har tana mamakin bata ganin kuɗin da take ƙonewa wajen kiran nata. Kullum Nafisa na kan ƙorafi da mita yadda Sumayya ta ƙi sakin jiki da ita bayan ta ɗauke ta 'yar uwa. Hakan kan har ta sa suka yi takanas ita da mai gidanta suka zo suka kawo wa Uncle Faruk ƙarar Sumayya wai bata son su, wanda tilas hakan ya sanya ta soma sakin jiki da ita. Shima mijin nata Auwal da yake ɗan taya ɓera ɓari ne, ya biye mata. Akwai tsantsar ƙauna, shaƙuwa da fahimtar juna tsakaninsa da matar shi. Ƙauna ce mai yawa da tsafta tsakanin su. Wani lokacin idan Sumayya ta je taga yadda ake zuba soyayya, kunya kama ta take, takan ce, "Bari na je gida, bazan iya wannan baɗalar taku ba." Dariya Nafisa ke yi, "Wallahi sista," da yake haka take ce mata, "sai kin fi ni tsula tsiya, bari ki aure." Taɓa baki Sumayya ke yi, "Wani aure? Ai mu mun bar muku shi, mu da shi sai a ƙiyama." Kalaman da sun jima suna ɗaurewa Nafisa kai, ga tsammanin ta Sumayya budurwa ce, bata taɓa aure ba. Sau tayi yunƙurin tambayar ta, sai kuma ta ja bakinta ta tsuke. Ba kasafai take son yi wa mutane shishshigi cikin lamuransu ba. Randa ta ga Sumayya na waya da Abdallah a ranar ta kasa daure tarin tambayoyinta. "Ke wallahi baki isa ba, kullum ki sani a cikin duhu ki gudu, to yau kam sai kin ga wace ke," Nafisa ta faɗa cikin yin kicin kicin. Dariya tayi mata, "Wacce kuwa ni ɗin bayan Sumayya da kika sani?" Sakin Nafisan tayi baya ta zauna. "Shikenan, tunda haka kika ce, na fuskanci baki ɗauke ni yadda na ɗauke ki ba. Inda kin ɗauke ni yadda na ɗauke ki, da ba za ki ɓoyen komai dangane da ke ba, tunda ɗan uwa bai ɓoye ɗan uwansa sirrinsa. Naga har shawara nake da ke Sumayya, kuma ina ganin haske cikin duk shawarar da kika bani." Shiru tayi ganin yadda fuskar Nafisan ta nuna rashin jin daɗi ƙarara. Babu shakka duk wata ƙauna fi sabilillahi na Nafisa na nuna mata, bata shayi ko shakkar yin kowace shawara da ita. Ajiyar zuciya ta saki. "Shikenan, ki haƙuri Mom Khalid, yanzu ki bari na je gida na yi wa anty abincin dare. Kin ga bata nan, sun fita da uncle. Amma na miki alƙawarin idan na kammala zan dawo na baki labari na." Sake haɗiye rai tayi don ta nuna mata gaskiya abin da ta faɗa. "Na amince, sai dai da sharaɗin idan kin zo gidan nan zaki kwana. Tunda kin ga kin sani yau Daddyn Khalid bai gida, kwanan makaranta zai yi." Dariya Sumayyan ta bushe da ita ganin yadda ta haɗe rai tana mata mazurai kamar wadda ta haɗiyi kunama. "Idan anty ta bar ni zan kwana." "Zata ma barki, sai dai baki so ba.
Bata ƙara cewa komai ba, ta miƙa wa Khalid hannu da ke kallon ta. Jira dama kawai yake tace su taho. Wani shaƙuwa suka yi sosai da yaron, ganin sa take kamar Abdallan ta. Ta saɓi Khalid ɗin suka fice, Nafisa na bin su da kallo. Murmushi ta saki tana jin daɗi, jin Sumayya take kamar ciki ɗaya suka fito. Allah shi ke haɗa ƙauna da soyayya tsakanin mutane, har ma da jinsin dabbobi. Haɗuwar jini wani abu ne na daban daga Allah. Tana zaune kan sofar da ke ɗakin baccin Nafisa, sanye nata kayan baccin cotton masu kauri, riga da wando wadatattu. Khalid na saman cinyarta yayi bacci, hannunta na saman sumar kanshi tana shafawa, dan bai jima da yin baccin ba. Lokaci-lokaci takan ɗaga kai ta dubi Nafisan da ke tsaye gaban madubi, tana ta faman shafe-shafe da goge-goge bayan fitowarta daga wanka. Mamaki duk ya cika ta, bacci ake wannan hidima haka? Gaskiya mana, koyaushe fatar Nafisa kamar ta ɗan jariri, duk da fara bace, chocolate ce. Har haƙorin Sumayya ya ƙare ta tanka. Wai duk wannan wankan naki meye amfanin shi, bayan wanda ake mawa baya nan, Mrs. Auwal, kamar zaki soya fata? Murmushi tayi tare da ajiye body mist ɗin da ta fesa, ta dubi Sumayya. Au, sai Nur yana nan sannan zan yi haka? Ai ya riga da ya zame min al'adata. To sai ki bada himma. Ni kan na fara jin bacci. Ina jin labarin nan bai yiwuwa sai gobe. Ta faɗa tana gyara wa Khalid kwanciya saman gado. Da sauri ta zura 'yar saman rigar baccin nata ta ƙaraso inda Sumayya take, ita ma ta haye gadon tana cewa, "Sorry, na kammala. Ke ma dab kike da ki fara wannan saraban, ai baki sani ba." Baki ta kama, ni rufin asiri, ku ɗin dai sai ku ta yi. Haka na ga Laila ma 'yar ƙwailarta da ita ta fara ɗaukan kwas. Dariya Nafisa tayi, "Wallahi da gaske nake. Jiya na hau intanet na ga D&G sun yo sabbin mai gyaran fatar fararen mata. Set ne har da perfume shuwa da sabulun shi. Na riga ma da na siya miki. Jiran isowarsa kawai za mu yi. A yadda suka ce gobe za su kawo min." Shiru tayi tana sauraron ta. Wannan wace irin ƙauna Nafisan ke mata haka? Daga ganin abun babu wanda ta tuna sai ita ɗin. I'm ready fa. Ke nake jira. Ta katse wa Sumayyan tunani tana duban ta. Gyara zamanta tayi bayan ta jingina jikinta da bango. A hankali ta soma warware mata wacece ita, babu abin da ta ɓoye mata. Sumayya kuka, Nafisa kuka. Babu wanda zai rarrashi wani. Bala'in tausayin Sumayya ya kama zuciyar Nafisa, yayin da Sumayya ta tsokano wani danƙareren taɓo da dama har yau bai ida warkewa ba. Janyo Sumayya tayi ta kifa kanta saman cinyar Nafisa, tana ci gaba da kuka, tana bubbuga bayanta, ita ma tana taya ta ba tare da ta tsaida ta ba. Cikin zuciyarta cike fal da mamakin irin rayuwar da Sumayya tayi, bata taɓa hasashen zata iya irin rayuwar nan ba. Shi ƙunci da matsin rayuwa gami da ƙaddara haɗi da jarrabawa kenan, babu ruwansu da girma ko ƙanƙantar shekaru. Sai da zuciyarta ta samu salama sannan Nafisa ta soma magana. Ashe akwai irin wannan rayuwa a duniya? Rayuwar da mutum mai kimanin shekaru kwatankwacin nawa za ya fuskance ta da tsanani har kamar haka? Na jinjina miki Sumayya, Allah ne kaɗai ya san me ya tanadar wa rayuwarki. Irin wannan yarda da ƙaddara da karɓar ta hannu bibbiyu tashi ya tashi a banza. Allah ya ji ƙan Muktar ya raya mana Abdallah. Ki cigaba da haƙuri, amma kada ki sake hasashen ba za ki sake yin aure ko jin daɗin rayuwarki ba. Kin sani kowanne bawa da yadda Allah ya tsara masa zai rayu. Dole kowa ya rayu bisa tsari da doron da mahalicci ya ƙaddara. Ki cigaba da addu'a, zan taya ki da yarda mai duka yayi miki zaɓin kyakkyawar rayuwa, ya cire duk ƙunci da damuwa da kika taɓa tsintar zuciyarki a ciki. Ta jima tana fidda hawaye masu ɗumi waɗanda suka dinga wanko zafi da raɗaɗin da ke cikin zuciyarta. Maganganun ta dinga bata musu kwantar da hankali har ta samu nutsuwa cikin zuciyarta. Washe gari ta tashi fuskarta ta ɗan tasa saboda kukan da ta raba dare jiya tana yi. Baki ɗaya Nafisa sai ta damu, tana ganin kamar laifinta ne. Murmushi Sumayya ta dinga yi tana girgiza kai, tana ƙoƙarin nuna mata ba laifinta ba ne. Dole ne ga duk mutumin da yake da miki cikin rayuwarsa ya koka duk sanda wannan ciwon ya motsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a shiri na gaba da yardar Allah.